Assalamu alaikum ɗan uwa, barkanmu da zuwa wannan sabuwar bidiyon mu ta yau. Sunana Alhaji Mamman Ibrahim ne, internet marketer ne. Ina samun mafi akasarin kuɗi na ne a online. A wannan bidiyon yau mun kawo muku wani application ne da za mu dinga siyan cryptocurrency ne ko dala ne akan farashin da ake sayar da shi a kasuwa. So wannan application din ba sabon application bane, application din an jima na amfani da shi, ni ma na jima ina amfani da shi, ina siyan cryptocurrency na ne, ina sayar da daloli na da kuma siyowa ga baki ɗaya cikin wannan application din. Kafin mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye, ina son tunatar da yan uwa cewa wannan platform din zaka iya download na application din shi, kuma zaka iya amfani da shi direct daga kan browser ka. So wannan application din sunan shi Busha. Za mu aje muku link na wannan application a description na wannan bidiyon. Idan ka yi register da su, so zaka je kai download na application din shi a cikin Play Store. So bari mu shiga cikin Play Store, ina nuna muku yadda application din yake. In ka shigo cikin Play Store ka, za ka zo nan gurin search bar nan, sai ka yi searching na Busha. Sunan application ɗin kenan, Busha. Bayan ka je ka register, da ka taɓa link da yake description na wannan bidiyon, zai kai ka direct gurin da zaka register cikin application ɗin. Kuma zan nuna mana yadda zamu register dalla dalla. So zaka zo ka cikin Play Store ka, da ka tan an iPhone kake amfani da shi, zaka zo cikin App Store ka. So da ka taba, da ka zo ka yi searching ɗin Busha nan, sai ka zo ka taɓa nan gurin da ya nuna search. So sai kai searching. Idan kai searching, zai shigo daga cikin wannan application ɗin. Ni already ina da shi a ciki. Idan baka da application ɗin, a nan gurin inda ya nuna update zai nuna ma install. So ni already ina da shi, updating ɗin shi kawai zan yi. Bari mu ɗan jira shi wasu 'yan mintuna. Kaga ba wani ɓata lokaci yake ba, inda ba network bane. Kaga har ya riga ya sauke mana, amma install ɗin zaka yi haka ne. Ni ma da ke update zan yi haka ne. Kaga gashi nan ya nuna a saman cewa Busha, buy and sell BTC, Ethereum da kuma duk wani crypto da kake so ka amfani da shi. So idan ka taba open ɗin nan, zai shigo da kai cikin wannan dashboard din direct. Idan ya shigo da kai, zaka zo ka taba get started ɗin nan. Idan ka taba get started ɗin nan, zaka sa email address ɗinka nan. So bari na sa email address ɗina. So zan zo nan in sa email address ɗina, mamman@gmail.com. So da na sa email address ɗina, sai in taba continue nan. So na taba continue, zai tambaye ni wani country, a nationality na Nigeria ne. So zai tambaye ka first name ɗinka. Bari mu yi amfani da Musa. Last name ɗinka ya zama Ibrahim, sorry, Ibrahim. So sai ka taba continue nan. So da ka taba continue, zai tambaye ka username ɗinka. Bari mu yi amfani da ba Musa. So sai ka taba continue, ko kuma Hustler. Bari mu sa the Hustler, the Hustler. Sai ka taba continue. So ya ce kai creating password. Password nan kuma da za ta creating ya zama strong password ne, saboda suna son password ɗinka ya zama strong yadda ba kowa bane zai iya shiga cikin wannan application ɗin naka ba tare da sanin ka ba. So in za ka creating strong password kuma, dole sai ka yi amfani da character nan gurin kenan, ɗaya daga cikin nan guraren, sorry, dole sai ka taɓa ɗaya daga cikin nan guraren. Duk wani abin da yake cikin nan, irin ko at ko hash ko wani wannan dai, dole zai zama wannan su ne characters za ka yi amfani da kowane. So bari mu create namu, kamar mu sa at, sai mu zo wajen suna mu sa capital. Kaga gashi ne yadda suka sa at least 8 characters. Password ɗinka dole sai ya zama kalmomi ne guda takwas. Sai kuma ya ce at least uppercase character, dole sai ka sa wato capital letter, sai ka sa number da kuma special character. Gashi nan sun ba da misali a nan gurin. So gashi nan mun sa na character ɗin nan, kaga gurin ya koma green. Gashi nan wannan ya koma green, daga ya koma green. So bari ka ga mu sa capital letters, gurin capital letters ma zai zama green. Kaga shi ma nan na tsakiyar nan wato ya zama green. So bari mu sa small letters, Musa, to 2 5 5 6, let's say. So kaga password ɗin mun ya zama strong. Sai ka taba continue nan. So da ka taba continue, za su tura maka email a cikin email ɗin da kai register da wannan email ɗin da kai register, wato wannan email ɗin naka, Mamman Hozul. So bari shiga cikin email ɗina duba ko sun turo min code ɗin. So gashi nan, idan na shiga cikin email ɗina, ina da emails da yawa. Bari in duba wanne ne Mamman Hozul. Gashi nan, in na ɗan yi refreshing. So muna shiga cikin email ɗinmu, gashi nan zamu ga Busha sun tura mana email. So ka gani sun mai da ni baya saboda already ina da account da su, ba su bar ni ƙara creating sabon account ba. Ni da ke ina da account da su, idan na zo sai dai in taɓa nan gurin da ya nuna login ɗin. So da na taɓa gurin, Zai shigar da ni inda zan sa email address ɗina da na yi register. So gashi nan. So da na saka email address ɗina, sai in taɓa nan continue. So da na taɓa continue, sun tambaye ni password ɗina. Mu sun tura mana, za mu yi copying code ɗinmu. Idan muka yi copying, za mu koma cikin application ɗinmu na Busha. Bayan na saka password ɗina, ya shigo da ni cikin application ɗin nan. So yanzu idan na zo nan gurin na taɓa, na zo wato nan gurin na taɓa, za ga ya shigo da ni gurin da zaka canja komai da komai ka. Gashi na account ina yanzu haka ina da 22.47 naira. So idan kana so ka si kowane kalan coin ne akan wannan application din, so zaka shiga direct cikin inda ya nuna naira nan, ka yi funding na account ɗinka. Sai ka ɗora kuɗi a cikin account ɗinka tukunna za ka fara yi. So idan ka taɓa gurin, gashi nan ya nuna ma option guda biyu already. Gashi nan na sassayi daloli da dama da shi, na sassai da daloli da dama a cikin wannan platform ɗin, ganin transaction history na. So idan na zo nan gurin, zan zo wajen add cash ɗin nan. So idan na taɓa gurin, zai shigar da ni gurin da zan je in yi payment. So gashi nan, idan na zo na taɓa, zai nuna min nan gurin, zan zo taɓa wannan gurin. So idan na taɓa gurin, so zai shigar da ni amount na kuɗi da nake son in yi upload a cikin wannan dashboard ɗina. So gashi nan zan saka 20,000 a nan gurin. So na taɓa 20,000, sai na taɓa continue nan. Idan na taɓa continue nan, gashi nan ya nuna min akwai account da zan set account ɗina kan, wato bank account ɗina. Gashi nan anan sun ce ma only make payment from an account that is in your legal name. Kai tura wato kuɗi daga account ɗin da kai register da sunanka. Karka je ka ce wani ya ma transfer, ka je ka ce mutum ya sai ma transfer. A karka yaka, ka tura direct daga account ɗinka. So idan kai, zaka zo nan gurin add payment ɗin nan. Idan ka zo add payment ɗin nan, zaka sa bank. Misalin a bank zaka yi Abit ne, amma Barter ka, in amma a Barter zaka biya, amma Chipper Cash nan ma Opay ne. So zan taɓa nan gurin da ya ce bank transfer. Idan ka taɓa nan gurin, zaka je ka selecting bank ɗinka. Kamar ni ina amfani da Access Bank ne ko UBA ko GT, ko wanne ma zan iya saka, amma Access ina zan yi amfani da shi. So da ka sa Access Bank ɗin, zaka sa account number ka da zaka sa, zaka tura kuɗin 14 15 822 821. So zaka ga shi ya nuna mana sunan mu. So sai ka taba wannan save nan. Da ka taba save nan, zai zo yayi saving a wato nan gurin, kamar yadda ka ga nawa yayi saving. Kawai idan na tashi yanzu, kawai da na yi cikin nan gurin, sai in taba continue. Idan na continue, zai shigar da ni inda zan yi payment din. So gashi nan 20,000, gashi nan sunayen mutane da zan tura kuɗin su tura min wato wannan ɗina. Gashi nan deposit to Yusafu, gashi nan sunayen su wa'annan duk zanen din mutane da za su sayar ma daloli ne wanda suke daloli na sayarwa a yanzu haka ne. So da na taba kowanne, barin ɗau na farkon da kawai. So na taba, gashi nan charges fee ₦100 ne kawai. So zan tura 20,000 ne da ₦100. Gashi nan sun ce within 15 minutes za su gama mun komai. So sai yanzu zan taɓa confirm ɗin. Da na taɓa confirm ɗin, sun tambaye ni pin ya password ɗina. So na saka password ɗina. Gashi nan sun bani account details da zan je in yi transfer. Gashi nan bank account name din Kuda Microfinance Bank, sai kuma reference, ga abin da zan tura matsayin reference, sai kuma account name, gashi nan komai da komai. So zan je tura masa wannan kuɗin yanzu yanzu. Idan na je na tura wannan kuɗin na dawo, sai mu ci gaba da bidiyon mu. So yanzu na je na yi payment a bank account ɗina, sai in zo ni nan gurin inda ya nuna page ɗin nan a ƙasa nan, sai in taɓa gurin. So da na taɓa gurin, zai nuna min in yi confirming, sai in ticking nan gurin da nan gurin. Idan na yi ticking gurare guda biyu nan kawai, sai in taɓa inda ya nuna continue nan. So na taɓa continue nan, gashi nan ya nuna min ka gashi notification, "Your 10,000 deposit transaction is now awaiting," kaza kaza kaza. To za mu ɗan jira shi nan da wasu lokuta kaɗan. Gashi nan ya nuna mana yana reading a nan, within 15 minutes suka ce. To za mu jira shi, amma ba zai kai 15 minutes ɗin ba ma. Kan 15 minutes ɗin kuɗin mu zai shigo cikin wato bank na account namu. Bari mu ɗan jira shi, zan dakatar da bidiyon. Idan muka ɗan jira shi ya zo, sai mu yau wato gashi nan ma kan in fita ma sun nuna min wato kuɗi na ya zo. So completed. So zan fita, zan yi back. Idan na zo na ɗan yi refreshing account ɗina, ina ga zan ga kuɗi na, gashi nan ya shigo min. So yanzu za ga ₦20,000 da wani abu na cikin dashboard ɗina. So daga nan idan ina so in siya kowane kalan coin ne, gashi nan, in Tron nake son in siya, amma Dogecoin ne, amma dala nake son in siya, amma Avi ne nake son in siya, amma Cardano ne, duk abin da nake so in siya.
So yanzu ina so in siyi dala ne, sai in zo nan gurin, sai in taba kan shi. Da na taba kan shi, zai shigo da ni ciki. Gashi nan ya nuna ma buy, sell, sai kuma deposit, sai kuma send. Idan za ka yi depositing daga Trust Wallet ɗinka ne direct, shine za ka zo ka taba wannan deposit ɗin. Idan kuma kana so ka tura wa mutum ne, zaka taba wannan send ɗin. So ni yanzu siya zan yi. Gashi nan price ɗin shi sun nuna $677 ne. A Binance ne yanzu aka kai wajen 680 something dollar in naira per dollar. So kuma za ka iya siya ma daga nan ka je ka saida shi a Binance. So yanzu zan taba buy ɗin. Idan taba buy ɗin, so zan zo kamar ina son in siya $23 ne, sa $23 a nan. Ya ce min kuɗi na zai kama $15,933 dollar, 33.48 naira. So sai in taba buy USDT nan. So na taba, gashi nan ya nuna min akan, okay, sorry ma, akan 692 za su saida min kowane dala. Zan ce confirm order. So idan na taba confirm order, gashi nan za ga nuna min anan notification sun tura min. Gashi na saman nan sun nuna min notification a saman nan. So gashi nan da na taba done nan, zan kira shi. Gashi nan ma ba da na bata lokaci ba ya zo kan dashboard dina. So idan kana so ka si kowane coin ne ma, haka zaka yi. In ma Tron ne, gashi nan Tron. In ma kana so ka siyi Dogecoin ne, ga na Dogecoin. In ma kana so ka siyi duk wani coin, Bitcoin, kowanne, idan kai searching, idan baka samu coin da kake nema anan ba, zaka zo nan gurin da ya nuna search nan. So da ka taba gurin, zai nuna maka inda zaka searching. So misali ina so in siyi Bitcoin ne, sai in yi searching na Bitcoin. Gashi nan yana shiga Bitcoin, gashi na nuna mana. So idan muka shiga, zaka saka amount na Bitcoin da kake so. In ka taba, kamar yadda muka siyi dalar nan, kowane kalan coin zaka siya, haka zaka siye shi. So anan za mu dakatar da bidiyon mu ne yau. Da muna so ne mu sai dala, gashi nan kuma kun gani akan idon kuma ba tare da bata lokaci ba, wani bata lokaci da abin yake yi, mun riga mun sai dala. So yanzu za mu je mu tura shi Trust Wallet mu ko a Binance mu, mu siyi duk wani coin da muke so. Amma nan muke son mu siya ne mu tura, za mu iya amfani da koma wanne. So mun gode da ganin wannan bidiyon, sai mun ga ku a wata bidiyon mu da za mu ƙara yi. Mun gode.